Assalamu alaikum. Wato shugaban ƙasar Farisa a yau din yau Juma'a ya yi kira da a kawo ƙarshen wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya. A inda ya wannan kira a lokacin da ke ganawa da ƙungiyar likitoci na ƙasar Iran. Aka mata shi ma wato likita ne, ya yi wato likitanci a lokacin yaƙi da aka yi, aka gwabza na shekara 8 a nan Gabas ta Tsakiya a tsakanin wato waɗannan ƙasashe biyu, a inda wato ya zama likita a wannan filin daga, inda yake wato kula da mara lafiya da wanda aka harba. So ya yi wannan kira ne a yau a lokacin da yake gana da wannan likitoci, inda yake cewa lokaci da za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. A kalaman bakinsa ya ce, "While we are in the position of strength and dignity," ya ce a lokacin da muke da matsayi na ƙarfi da kuma wato martaba, ya kamata mu kawo ƙarshen wannan yaƙi. A inda ya ga yake cewa a lokacin da aka yi yarjejeniya, memorandum of understanding, wato wannan yarjejeniya da aka yi Islamabad, a inda aka samu tsagaita wuta na kwana 60, a kuma aka yadda da wasu abubuwa, bangarori biyun suka yadda da wasu abubuwa, a inda wasu suke kira a ƙasar Iran da cewa shi shugaban ƙasa da minista, wato a ministan ƙasan waje, sun miƙa wuya ya yi yawa wa ƙasar Amurka, a inda suke magana akan wato mashigin ruwa na wato nan zirin Hormuz, a inda suke cewa bai kamata su ga wuya a wannan wuri ba, ya kamata a riƙe wannan wuri, kada a ce za a buɗe da sauransu. Wanda kuma aka yi magana akan nukiliya, inda aka ce to za ta ruguza wannan 60% enriched abin nan din, wanda yake kuma amma za a bata dama ta yi wato wanda za ta riƙa kula, wato na civilian, wato wanda za a riƙa amfani da shi kamar na wutar lantarki da engineering. Inda suka ce shi ma nan bai kamata a miƙa wuya ba akan a ce wai a sai lallai sun bar wannan batu na wato nukiliya ɗinsu. So wannan abu ya ta jawo cece kuce har ya kai su irin ministan ƙasan waje in ya je wuri kaga ana jifansa kusan tana da har shi shugaban ƙasan ya nemi ya ce zai resigning, amma shi supreme leader wato ya hana shi. A inda wato aka fara zargi akwai matsala a cikin shugabanci na ƙasar Iran, akwai ɓangaren da ba su a sasanta, akwai ɓangaren da suke so a sasanta. A inda mun riga mun sani ɓangaren IRGC da ɓangaren 'yan majalisu, wato nan ɓangaren ba so a miƙa wato wannan wuri na Hormuz da kuma batu na nukiliya, wanda suke cewa to dole sai ka miƙa wani abu saboda su ma ɓangaren Amurka ɗin su ga wani abu, saboda su ma su saki wani abu. A inda yake ce shi bai ga wani miƙa wuya da aka yi ba, kuma Iran ta samu abin da take buƙata, ma'ana ta samu za a rage mata takunkumi wanda aka shafe shekaru shekaru aka kakaba, za a bata wasu kuɗi da aka daskara mata da shi, za a daga mata kafa, za ta riƙa fitar da mai, za a cire wannan blockade din. Saboda haka me ake buƙata kuma? Wanda yake idan ba a yi haka ba, Iran za ta iya shiga wani hali. Yanzu an yi blocking wurare da sauransu. Mun kuma ji abin da shi shugaban majalisa wanda ya tafi jiya yana wato Iraki, a inda ya ce wato ƙarfin soja kadai ba zai haifar da wato ƙasar ka ta zama tana cikin walwala da abin da ba. Mun ji muna da ƙarfin soja, amma kuma muna buƙatan wato tattalin arziki, wanda yake a yanzu haka an blocking wannan port ɗin guda takwas, muna buƙata a buɗe su don mu riƙa fitar da mai. Wanda yake kuma mun riga mun sani ga kuma magana shi shugaban ƙasar yana kuma tura gargaɗi ga ƙasar Amurka da take cewa za ta ƙaƙaba ma wato ƙasar Farisa wato mawuyacin wato takunkumi na kwanan nan, wanda ake cewa ai to ai an daɗe a takunkumi. To a bambancin shine a wannan lokaci ita Amurka ta ce za ta bi duk wasu kafa-kafa ta wato na sirce wanda Iran take amfani da su wajen hada-hadanta, wajen shiga kudinta, wajen shigo da dala, wajen fita da dala, wajen shiga da mai, wajen fitowa da mai, wajen hada-hada, za ta bi ta daddakile. Wanda mun ga abin da ya faru a inda wato a ƙasar UAE, wato Emirati, inda ta fito ta ce Iran ta haro ta da missile, wanda kuma kusan ba haka ba ne, a kawai tana amfani da wannan dama ne don ta kakaba wa Iran wannan wato takunkumi nata wanda za ta yanke tsakaninta da Iran. Wato duk da wannan takaddama tsakanin Iran da UAE, duk da missile da Iran take an tayo ma ƙasar UAE, kun san cewa akwai alaka mai ƙarfi tsakanin wannan ƙasashe biyu, kusan babu alaka mafi ƙarfi irin wannan, wanda ke duk wani hada-hada na ƙasar Iran daga UAE yake shigowa. Akwai.
Kamfanoni a UAE irin su Hawala, wato Trading and Export, wanda su suke wato fronting ma Iran, wanda suke shiga mata da kaya saboda da kuma shiga mata da kuɗi, kuma suke karɓo mata dala daga kasuwan duniya, su shigo ta barauniyar hanya, wato su kai ƙasar Iran. Wato wannan kamfanonin yanzu duk Amurka za ta bi su ta kakaba masu takunkumi. Sannan ita UAE, dalilin da ya sa kenan ta faɗi cewa Iran, duk da Iran bata harbo ta da wannan missile ɗin ba, kawai ana so a bawa kare suna mara kyau ne don ka a sagale shi. To wannan abin da ya kamata mutane su fahimci da siyasar duniya kenan. A duk da kun ga irin wato har-har da aka tsige tsakanin Iran da UAE, kuma a duk cikin ƙasashe ba irin ƙasar da UAE ta kai ma hari. To amma kuma a ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren trade, wato kasuwanci, ɓangaren hada-hadan kuɗi, babu kuma ƙasa mai alaƙa tsakanin Iran da irin Iran da kuma UAE. Dukkan kuɗin da Iran take samu na dala daga UAE ke shigowa, ya zo a fidda shi ta barauniyar hanya, wato ta black market, ta back channel. Wato ita UAE kamar wata conduit ce through which Iran take, wato saboda ita Iran an fitar da ita daga SWIFT system, wato an fitar da ita daga wani tsari na hada-hada na kuɗi na duniya da ake cewa SWIFT system, wanda America take control ɗin shi da dala ɗinta. Tuntuni aka sa dala ta zama ita ce currency da za a riƙa yin SWIFT system wanda ya dominating duniya. Shi isa ma ƙasashe irin su Rasha da su wato China suka ga inda za ka yaƙi America, to ka shiga ka ruguza SWIFT system ɗin nan, ku fito da wani kishiyan wannan SWIFT system. Shi yasa suka fito da BRICS. Amma unfortunately akwai matsaloli, challenges da yawa, ƙalubale a BRICS ɗin. Har yanzu ta kasa challenging ɗin dala. Purpose of ita BRICS shine a de-dollarization. To wannan abu shi yasa. To amma duk da haka still SWIFT system ɗin tunda ita ce global dominance, ita ce har yanzu dai wanda aka ita Iran ba ta ciki, kuma dole tana buƙatar wannan system ɗin ta yi hada-hadanta. To shi yasa take bi ta UAE, ake kashi dala za a ɗibo a truck, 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 a shigar da shi daga UAE, a bi ta Turkey, a bi ta Iraki, a shigar da shi Iran. To yanzu an daina wannan. Yanzu ita UAE ce ta cutting wannan, ba za ta yi ba. Sannan man Iran ana shigo da shi still, a fita da shi ta UAE. Man Iran ana shigar da shi ta Turkey, ana shigar da shi ta Iran ta barauniyar hanya saboda takunkumi. To yanzu duk za a bi wannan wurare a yi blocking. Sannan akwai hanyar jirgi wanda Iran take fitar da mai, saboda kun san an yi blocking wannan port ɗin guda takwas a yanzu haka, wanda ita Iran ta fito kwanan nan take cewa idan Amurka bata janye ba, za ta kai har-hare a wurin, saboda nan ne rayuwarta. In ta kai kuma hare-hare, idan Amurka ta sake ta mai da martani mai tsauri, ta kai hare-hare a cibiyoyin sansanonin Amurka da ke Europe, wanda ke mun san missile ɗin Iran zai iya kaiwa London, missile ɗin Iran zai iya kaiwa Bulgaria, missile ɗin Iran zai kai Belgium, missile ɗin Iran zai kai Greek, zai kai Cyprus da sauransu. Sannan kuma tana da proxies a ƙasashe daban-daban, abin da take cewa subcontracting proxy, banda su a Hezbollah da kuka sani da sauransu. Tana da ƙananan proxy but na sojan haya. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda shi shugaban ƙasa ya kira a zo a zauna kuma a dawo da wannan memorandum of understanding din. Shi ma speaker a Iraq ya fito ya ce Iran tana buƙatar tattalin arziki a yanzu haka, da kuɗinta ya yi ƙasa, wato an rugurguza masana'o'inta, wato factory factory, wanda yake kuma tana jira a yi mata biyan diyya saboda irin barna da Amurka ta mata da sauransu. Wanda yake wannan quite okay. A Iran tana da military strength wanda yake, amma shi abin da yake cewa military strength, wato ƙarfin soja, shi kadai ba zai sa ka wato tattalin arzikin ya sama ba ko kuma ka yaƙi wato talauci da sauransu. Dole kana buƙatar economy, wato tattalin arziki. So wannan a kira da suka kenan shugaban ƙasa da shi kuma speaker. Assalamu alaikum. Wato akwai wai me yake faruwa ne tsakanin North Korea da South Korea? Sannan kuma me yasa shugaban ƙasar Amurka ya ce a tsagaita wato wannan atisayi da za a yi a nan, wato tsakanin Amurka da South Korea? Donald Trump ya ce a tsagaita wannan atisaye din. A wannan tambayoyi ne da aka turo mu. To idan muna so mu fahimci wannan wake da dole a at the end za mu fahimci akwai alaka tsakanin kalaman Donald Trump da kuma abubuwa da suke faruwa da North and South Korea. So idan muna so mu fahimci me yake faruwa tsakanin North and South Korea, dole mu koma baya cikin tarihi mu ga inda abin ya faru. Haka muke da mutane su fahimci yadda abin suke. So.
A 1904 zuwa 1905 akwai yaƙi da aka yi tsakanin Japan da ƙasar Rasha. Yaƙin da aka yi akan ƙasar Koriya ce. Ita Koriya da ƙasa ce guda ɗaya, babu North Korea, babu South Korea, inda aka fafata tsakanin Japan da ƙasar Rasha akan Korea, a inda Japan ta ci nasara ta rugurguza wato Rasha a wani lokaci, wato ta defeating ɗinta kenan, ta ci nasara a kanta. A daidai wani lokaci ita Japan sai ta mamaye ƙasar Korea. Da ta mamaye ƙasar Korea, haka ta kakaba mata mulkin mallaka wanda take cewa Japanization policy. Japanization policy wani policy ne wanda ke iya Japan take da irin wannan policy a wannan lokaci na mulkin mallaka, wanda wato policy ne ya fi policy of assimilation na ƙasar Faransa, ya fi policy of association na ƙasar Birtaniya. Shi wannan policy din, hatta sunayen ku za a canza muku, hatta addinin ku za a canza muku, hatta kabilar ku, hatta culture ɗin ku, al'adar ku, komai za a canza. Shine Japanization policy, wato kun zama 'yan Japan, shine you have been Japanized. To abin da ya faru kenan da Korea. Haka suka ci gaba da wato ƙarƙashin wannan mulki mallaka na ƙasar Japan har lokacin da aka zo yaƙin duniya na biyu. A daidai wannan lokaci ita kuma Japan ta yi wa Hitler mubayi'a, wato tana tare da Germany tana, sannan ita ma Italy lokacin Benito Mussolini, shugaban ƙasar Italy, shi ma tare da Germany, wato Hitler kenan. Wato daidai wannan lokaci suka riga faɗaɗa, wato suna mamayen wurare, a inda ƙasar Japan ta mamaye. Kun san cewa Japan ta mamaye ƙasar China kafin Second World War. More than rabin China tana ƙarƙashin Japan, wanda ke a lokacin nan to ƙasashe manya suka hada, wato Allied Forces, wanda ya ƙunshi ƙasar Amurka, ƙasar Rasha, ƙasar Faransa, ƙasar Birtaniya da sauransu, wanda suka hada ƙarfi da ƙarfe suka yaƙi Germany. To daidai wani lokaci suka ci nasara a 1945. A daidai kuma wani lokaci suka shiga ƙasar Korea, suka fatattaki Japan wanda ta yi kaka gida a Korea, suka fatattake ta, ta fice daga ƙasar Japan. Suka shiga kuma China, suka da Amurka da Rasha suka fatattaki Japan a China, suka kore ta. Da Amurka da Rasha suka fatattaki Japan a Korea, suka kore ta. Bayan sun fatattaki Japan ta fice daga Korea, sai suka zo sai suka raba Korea gida biyu, South Korea da North Korea, a inda Amurka take ɓangaren wato South Korea ta sa democracy, ita kuma Rasha take ɓangaren North Korea ta sa communism system na gwamnatinsu. Aka ci gaba da wannan abu, aka ci gaba da wannan system din har aka zo a 1950 ake nima a dawo su haɗe, kamar abin da ya faru a Germany a lokacin da wato da Germany ita ma a raba ta gida biyu, West Germany da East Germany. Kuma America da Rasha su suka raba wannan wuri gida biyu, wanda ke lokacin da aka zo za a haɗe su, Rasha ta yi kaka gida, ta ce ba za ta ba da East Germany ba su haɗe da West Germany, sai dai a mata alƙawarin NATO ba za ta ƙara eastward expansion, wato wannan magana da ake cewa na NATO ta alƙawarin ba za ta ƙara kama wata ƙasa ba ko ta yadda wata ƙasa ta shige ta. A lokacin ne Rasha ta saki East Germany, aka haɗe su da West Germany. To haka abin da ya faru kenan a Korea, a inda ake so a haɗe su ba su haɗu ba, yaƙi ya ɓarke, wanda yaƙin mummunan yaƙi ya ɓarke a 1950, wanda har aka kashe mutane kusan miliyan 3. Daga baya aka zo kuma aka sulhunta, wato a 1953, bayan an gwabza yaƙi na kusan shekara 3, aka zo aka sulhunta. Sulhuntan da aka yi ba peace treaty aka ba, abinda ake cewa armistice. Wato akwai bambancin armistice da peace treaty. Peace an gama yaƙi, an sulhunta, ba za a ƙara dawo ba. Armistice an samu tsagaita wuta ne, amma kuma za a iya dawowa yaƙi. To amma tun daga 1953 ba kuma dawo yaƙi gadan-gadan ba, sai dai ana ta barazana, ana ta abubuwa. A lokacin da aka wato akwai kan iyaka da aka kafa wanda ake cewa DMZ, wato demilitarized zone, tsakanin North Korea da South Korea, a inda wato shine the most demilitarized zone a duniya, wanda ke wato wannan abu yake ta jawo barazana. So daidai wannan lokaci ita sai South Korea suka kafa alliance da America, ita kuma North Korea ta kafa alliance da Russia. To Russia, akwai atisaye da ake yi da shekara wanda ita wato Amurka da South Korea da Japan sukan zo su yi atisaye. To wannan atisaye din yana da barazana, yana wa ita North Korea barazana, because a atisaye din ana amfani da live game ko kuma live ammunition da sauransu, kuma dabaru na invasion, wanda ita North Korea take ganin Wato wannan atisaye ɗin barazana da gare ta, wato wani tactics ne a zo a mamaye ta, a invading ɗinta. So duk lokacin da za a yi wannan atisaye ɗin, sai ta harba missile sama ta nuna wa duniya ba ta son wannan atisaye ɗin. To sai wani abu ya faru. Duk da a 2018 Donald Trump ya taɓa irin wannan kalamai inda ya ce a tsagaita wani atisaye. Ya kamata mutane su riƙa bin tarihi da inda za su fahimci abubuwa. In ka shaci magana daga sama, mutane ba su fahimta ba. A 2018, a lokacin first tenure na Donald Trump, akwai barazana da yawa Kim Jong Un, shugaban ƙasar North Korea. Daga baya da suka sasanta, har ya tafi ziyara a ƙasar North Korea, wanda ke bayan dawowar shi daga ziyara suka je suka tattauna, a inda ya ce yana son ya denuclearizing, wato ya tsagaita ko kuma ya dismantling wannan nuclear program ɗinsa. A inda shi kuma Kim Jong Un ya ce, "Eto, idan ana so in daina testing," saboda a lokacin magana testing din nuclear, ya daina. Sai ce, "To, sai an ɗaga min takunkumi da aka kakaba min." Akwai takunkumi akan North Korea, shi yasa suke fama da matsalar economy a North Korea, wata tattalin arziki, akwai takunkumi a kansu. To shine sai America ta ce ba za ta janye takunkumin gaba ɗaya ba. To a nan ne aka samu matsala, wanda yake za su ci gaba da tattauna. Kuma Donald Trump bai dawo tenure ta farko ba, Joe Biden ya shiga. To gashi ya dawo tenure ta biyu, shine kuma aka dawo da magana. So a inda ya ce wannan atisayen da za a yi na kwanan nan a tsagaita, saboda kalaman da ya ce a Kim Jong Un abokinsa ne kuma suna da fahimta, kuma Kim Jong Un bai taɓa zama barazana ga Amurka ba, bai taɓa threatening zai kaza zai kaza wa Amurka ba. Saboda haka tsagaita, saboda wannan atisayen yana kawo barazana ga ita North Korea. To dalilin da ya sa kenan Donald Trump ya wannan magana. Ya taɓa yi a 2018 lokacin da ya je North Korea ya dawo, da yake mutane ba su sani ba. To wannan irin abubuwa da suke faruwa kenan wanda yake kamata mutane su gane. Wanda a kwanan nan shi kuma shugaban ƙasar North Korea, wato kin san an canza wancan, wancan an cire shi an kawo sabo. Wannan sabon yana so ya haɗa kai da North Korea da South Korea, a inda yake kira ga North Korea su zo a tattauna don a kawo peace treaty, a cire wannan armistice din. Wato technically North Korea da South Korea kamar har yanzu suna cikin yaƙi ne, amma ba a tun 1953, tun da aka kawo armistice din, ba su kai wa juna hare-hare ba. To amma kuma technically they are still at war. To shine ke son a zo a sasanta, a dawo a haɗe. To idan aka haɗe, wato a reunifying, kamar inda Germany ta yi, kamar inda Vietnam ta yi da sauran wurare, wato reunification kenan. Wato idan aka wani reunifying din, wato kowace wuri za ta kawo. Ita South Korea GDP ɗinta ya fi na North Korea, arzikin South Korea ya fi na North Korea. Ita North Korea ta fi kayan yaƙi, tana da nuclear, tana da intercontinental ballistic missile. Ita kuma South Korea tana da arziki sosai, ta fi na abu nan. Sannan talauci na North Korea ya fi na South Korea. So idan aka haɗe, za a forming wani power block ne a wurin. North Korea za ta kawo kayan yaƙi da nuclear, South Korea za ta kawo arziki, GDP, high GDP. Ya kake gani idan wannan ƙasashe biyu suka haɗe? Allah samu dace.